Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. You're welcome to Gigatech Computers. So wannan wata Lenovo ce, Lenovo ThinkPad. So ga ta nan, ga shi kuka rubuta Lenovo, ga kuma model number ta L512. That's model number ta kenan, L512. So abinda za mu duba akan wannan computer shine ta zo da BIOS password a yadda ta zo kenan direct daga ƙasar waje. So za mu yi ƙoƙari mu cire BIOS password ɗin. So before then zan yi wasu bayanai. Abu na farko shine, yanzu a misali idan muka kunna, so ita Lenovo, in ka danna F1, ka danna F1 key, shine zai baka dama ka shiga BIOS settings ɗinta. So yanzu a misali in na typing a misali admin, so ga shi bai hau ba. So duk password ɗin da na typing ba zai yi ba, duk password ɗin da na typing ba zai yi ba. So at the end of the day, da zuwa nuna mun symbol ɗin hannu haka cewa ya tsayar da ni, so that means ya yi locking. So yanzu ba zai ba abin da za ta iya yi sai dai in kashe kwamfuta. So gashi na kashe. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, in na sake kunnawa zan danna F1. Da na danna F1, before in danna F1, ya nuna mun entering BIOS utility. So a nan wurin ban danna komai ba, kawai zan danna enter key, zan danna enter key. Gashi na danna. So gashi na danna enter key. Da na danna enter key, gashi ya nuna mun BIOS configuration, BIOS utility, BIOS setup utility. Gashi kun da inda aka rubuta BIOS setup utility. So abin da yake faruwa nan shine, abu na farko, item na farko, gashi ya rubuta configure date stroke time, security, startup, restart, HDD diagnostics program and so on. So nan wurin duk inda na shiga ba zai bari in canza komai ba. Yanzu a misali in na shiga date and time na yi enter, ba zai bari in canza komai ba. So in kun lura ga abin da ya rubuta, information da rubuta, item specific help, ba sun ce sun rubuta all items on this menu cannot be modified in user mode. So yanzu haka muna user mode kenan. If any items require changes, please consult your system supervisor. So abin da yake faruwa shine, a yanzu haka ba ta bari in canza date and time ba. Gashi ina daddana keyboard ina, ba abin da zan iya yi kenan. So yanzu haka muna under user mode ne. So in muna son mu shiga BIOS password ɗin nan, dole sai through supervisor mode. Supervisor mode shine yake da authority, shi ke da wato gabaki ɗaya duk wani madafan iko wanda zai bari mu canza canje. So a yadda ta zo kenan da ƙasar waje, inda za ku lura mafi yawancin kwamfutocin da suka daga ƙasar waje haka suke zuwa, yawanci suna zuwa da wannan BIOS setup ɗin, an riga an sa password. So which yawanci ma ba mu da password ɗin da sauransu. So abin da yake faruwa shine, idan muna so mu caccanja wasu settings a jikin kwamfuta, misali muna so mu configuring ɗin security ko startup, a misali idan kwamfuta mu ba ta fara booting daga hard disk ko daga flash drive, za mu iya shiga nan wurin mu canja. Amma yanzu haka in muka shiga nan startup, gashi na shiga startup, na je nan boot, gashi na shiga boot. So a nan wurin ma ba zai bar ni in canja komai ba. In kun lura ga ma wannan abin da suka rubuta. So duk abin da na shiga a nan ba za su taɓa bari na in canja komai ba, dole sai na login as supervisor mode. So therefore ya za mu yi shine, dole yanzu sai dai mu yi programming ɗin BIOS ɗin. Normally ana programming ɗin BIOS ne a irin wannan issue. So amma abin da na yi find out shine, su wa'innan Lenovo ɗin, ko da ka yi programming ɗin BIOS ɗin baya yi, saboda na taɓa yin wani irin ta guda ɗaya, na yi programming ɗin BIOS ɗin bai yi ba. So akwai abin da ake musu har ya zo ya yi. Akwai wani wato a taƙaice dai ana storing ɗin BIOS settings na supervisor password ɗin da ake sakawa, ba a saving ɗin shi a cikin BIOS utility program ɗin, that's a cikin BIOS chip ɗin. Akwai wani microchip daban specifically, I don't know, ban san ya suka yi design ɗin wannan ba, a nan suke storing ɗin shi. So za mu yi ƙoƙari mu yi bidiyon yadda ake cire wannan, even though ko da ke za mu saboda bani da kamera mai kyau, bani da microscope da zan yi amfani da shi wurin ɗaukan ƙafafun IC ɗin, saboda gaskiya ƙafafun IC ɗin suna nan sun yi ƙanana sosai. So abin da za mu yi shine, Zan ɗauki hotuna, sai in sa hotunan, sai mu yi bayani. Maybe zan yi bayanin a rubuce ko kuma a cikin bidiyon da za mu gabatar yanzu. So yanzu za mu kashe kwamfutan, sai mu fara, sai mu buɗe ta mu ciro motherboard ɗin. So ku biyo mu. So zan ɗan pausing ɗin bidiyon saboda kar gurin kunce kwamfuta ya ɗauki lokaci, ba ma so bidiyon ya yi tsayi. So bari mu stopping ɗin bidiyon, za mu ci gaba idan mun gama kunce ta. To, so ga board, ga motherboard ɗin nan mun ciro shi. So wannan shine motherboard ɗin. So abin da za mu yi fara yi shine, tunda mun ciro motherboard ɗin, za mu disconnecting ɗin CMOS battery ɗin. Ga connecting shi nan, za mu yi disconnecting ɗin shi. So ga shi na yi disconnecting ɗin CMOS battery ɗin. So normally in za ka yi programming ɗin BIOS ko kuma za ka yi wani aiki akan motherboard, abin da ya shafi BIOS ko wani abu ko processor hakan nan, in za ka yi aiki akan wani microchip, ana so ka dinga cire CMOS battery saboda yana da 3 volts a kan shi. So nan 3 volts ɗin, idan ka bar shi a jiki, akwai inda ya tafi zuwa jikin motherboard ɗin, so zai iya zuwa je ɗan samu matsala ko ya ba wani component matsala. So advisably ana so ka dinga cire CMOS battery. So abin da nake so kuma in ƙara nuna muku a nan shine na juya wannan motherboard ɗin. So in kun lura, ga wannan microchip ɗin a nan wurin. Wannan microchip ɗin ga shi, ban san ya ko kuna ganin shi da kyau ba. An rubuta Winbond, Winbond. Wannan shine BIOS chip ɗin, shine BIOS microchip ɗin, wato wannan motherboard ɗin. So therefore, mafi yawancin kwamfutoci ana storing ɗin BIOS password ɗin su ne akan wannan chip ɗin, amma ita wannan kwamfutan kwata-kwata ba su yi storing ɗin shi a nan ba. In ka je kai password ɗin kwamfutan, so BIOS password ɗin baya hawa kan wannan BIOS chip ɗin, so yana hawa kan wani microchip ne. Gashi nan a nan wurin. Bari in juya shi kan shi da kyau. So a wannan motherboard ɗin, gashi nan wannan microchip ɗin, akan wannan microchip ɗin yake zama. So ina ganin bari zan ɗauko schematic ɗin, zan ɗan maƙala shi a jikin bidiyon nan, ko kuma in ɗauko bayanai akan ƙafafuwan wa'innan. So yana da ƙafafuwa guda takwas, yana da wato 8 pins. Ga pin number 1, gashi nan na farko, pin 1, 2, 3, 4, ga kuma 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, haka ya taho, then a ƙasa kuma ya tafi haka. So 1, 2, 3, 4, then 5, 6, 7, 8. So a nan wurin aikin da za mu yi a nan gurin shine don mu cire wannan password ɗin, shine za mu ɗauko, wato za mu yi amfani da waya ne, ko in ba waya ba kuma za mu iya amfani da misali shi wannan picker ɗin, ana ce mishi tweezer, amma normal sunan shi tweezer, amma mukan kira shi picker. So za mu yi amfani da shi ne gurin yin bridging ɗin wannan kafafuwan. Za mu yi bridging ɗin pin number 5 and 6, shine clock and data, clock and data. So za mu yi amfani da shi wurin cire password ɗin ne. So in muka yi, za ku ga process ɗin duka, amma a wannan bidiyon ba zan yi amfani da wannan picker ɗin ba, wato tweezer ɗin. Zan kawo soldering iron, zan saka waya ne ƙwaya biyu a nan wurin akan kowane pin number 5 and 6. In na saka shi, so shine zan yi amfani da wayan a waje, saboda in na haɗa su dole sai na kunna kwamfutan kafin in samu in yi wannan aikin. So mu je zuwa ku gani.